A kamar yadda ake ganin mu, wato muna wani gari ne, garin Kunji, wanda yake dab da garin Kwadam da yake gabacin Gombe. Wannan gari gari ne mai tasiri, gari ne na malamai da almajirai. To nan gefen dama na akwai shi dagacin wannan gari, wanda alhamdulillahi wannan gefen mu nan babban masallaci ne na Juma'a, wanda a gefensa akwai wani katafaren fili wanda wata hajiya da kuma shi mai girma dagaci suka bayar domin a gina Islamiyya. Alhamdulillah, wannan wuri tsakiyan gari ne, gashi nan kusa da gidan shi dagaci, wanda ana son gina wannan Islamiyya saboda amfanin yara da kuma mata, matan aure, kai har ma da dattawa, wanda za a ci gaba da karatu a wannan makaranta idan Allah ya sa an gina ta. To a saboda haka muke kira ga dukkan al'ummar musulmi wanda Allah ya horewa, wato domin ya saka sadakatul jariyansa a cikin wannan gini, kamar yadda su suka ba da wannan fili domin sadakatul jariya a kai. To muna kira ga dukkan al'umma kowa ya kawo gudumawarsa, wato domin ganin cewa an gina wannan makaranta wato a kan lokaci. Domin wannan shine damar da mutum zai yi amfani da ita. Duk wanda ya sadakatul jariya, mun san cewa idan mutum Allah masa rasuwa, duk ayyukansa sun yanke, sai da abubuwa guda uku. Daga cikinsu akwai sadakatul jariya, wanda idan mutum ya yi dace, ladan da za ka samu bayan ka rasu a sanadiyar sadakatul jariya sai ma ya fi ladan da ka samu a tsawon shekarunka gaba ɗaya. Sai ta iya yiwuwa shekarunka ka yi aikin shekara 20 ne ko 30 kawai, amma bayan rasuwanka sai ta iya yiwuwa kafin duniyar ta tashi za a shekara 50 ko ma sama da haka. To kaga duk wannan shekaru kana samun lada mai yawan gaske. To muna fatan al'umma za su yi hoɓɓasa wajen ganin cewa an kawo wannan gudumawa. Kuma kamar da ake gani, insha Allahu, a account na Da'awa Relief Organization yana nan, za a turo a ƙarƙashin wannan bayani da aka yi, insha Allahu. Amma kafin nan za mu yi bayani ga shi, za mu ba shi dagaci ɗin shi ma faɗi kalma ɗaya ko biyu. Ranka ya daɗe.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. A yau Allah ya kawo ƙungiyar da'awa ta jihar Gombe, suka kawo mana ziyara domin gani da ido, don su ga irin alheri da wata mata, 'yar uwanmu Hajiya Sa'aji, wacce ta ba da fili 50 by 50 domin a zo a yi ginin mai Islamiyya, da wanda kuma muka ga ya dace mu ma a matsayinmu na mazauna gurin mu ba da namu gudumawa domin filin ya ƙaru, ya zanto an samu abun da yake da buƙata wanda zai ɗauki capacity mutane da dama. Kamar a cikin bayanan shi malam da ya bayani, wannan makaranta za ta ɗauki daga yara har dattawa har maza da mata duka. Allah ya ba da iko. A wannan abu ba abun da za mu cewa ƙungiya ita ta da'awa, kuma wannan wayanda suka kawo ba abun da za mu ce musu sai dai Allah saka da alkhairi, abun da ake niyya na alkhairi Allah ya biya. Kuma mu mutanen gari, kamar yadda ya ce asusu a buɗe na wannan da'awa, to ita sadakatul jariya mun ji bayanai da yayi a kanta. Domin haka mu ma fa kar a bar mu a baya. Zan yi kira a dukkan sassa, mutane maza da mata, wanda Allah ya bashi iko ya ba da wannan gudumawa shi ma, domin ko da tubali ɗaya ka ba da aka gina, insha Allahu Allah zai baka sakamakon wannan. Da fatan Allah Ubangiji ya ba da iko akan wannan gudumawa da za a yi wannan ginin Islamiyya. Allah ya ba da iko, Allah ya ba mu lafiya, ga wannan aiki ya faru, Allah ba shi mu mora kuma. Allah ba da iko, Allah sa mu mora. Jama'a kuma duka a madadin gari da sauran jama'a muna murna, muna farin ciki da wannan zuwa da wannan kuma aikin alkhairi da Allah ya kawo mana. Allah saka da alkhairi. Kuma abin da za mu ce sai dai inda akwai wata kalma da ta wuce ta godiya da kuma wacce za a faɗa da mun faɗe ta. To amma wannan kalma ta godiya ba ta da wani canji daban, sai mu ce Allah saka da alkhairi.
Amin.
Allah kamar yadda kuka zo lafiya, Allah Ubangiji subhanahu wataala ya mai da ku gida lafiya.
Amin.
Mun gode a sauran a gayar mana da kuma sauran jama'a a madadin gari gaba ɗaya muka yi wannan godiya. Allah ya kai ku gida lafiya. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Sai in kowa ya tallafa, Islamu yakan iya ci gaba.
Sai in kowa ya tallafa, Islamu yakan
Bismillah da sunan Khalikin da yake yi wa ba.